Wanda za mu kira yanzu insha Allah ta'ala saboda ya zo ya gabatar mana da mahadara shine a Sheikh Abubakar Salihu Zaria, wanda yake shine mataimakin PRO na ƙasa, wanda zai zo insha Allah ta'ala ya gabatar mana da mahadara. Tare da shi akwai International Araramma Malam Ahmad Tijjani Gashuwa, zai zo ya taimaka masa da jan baki. Akramakallahu, tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسوقا لعذاب السعير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Alhamis, daren Juma'a, 21 ga watan Jumada Ula, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan 12 miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2022. Gama wannan masallaci mai tarin albarka, Wato Masjid Umar Karage Islamic Center da ke wannan anguwa mai tarin albarka ta Doriya Jidda a nan cikin garin Gashuwa, ƙaramar hukumar Bade a jihar Yobe, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. Munasaba na muhadara da wannan ƙungiya mai albarka ta shirya, Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah. Ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya kafa, Allah ya gafarta masa. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Iyayenmu na haihuwa, Allah ya tausaya musu, Allah ya yafe musu, Allah ya sa su a aljanna. Jagoranmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah madaukakin sarki ya zama ga isa ga malam. Ayyuka da malam yake don rayar da wannan ƙungiya, Ubangiji Allah ya taimake shi. Aikin guzafe, Allah ya sa masa hannu. Ginin jami'ar musulunci, Allah ya taimaki malam. Mataimakansa Sheikh Yusuf Muhammad Sambar Gacikun, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Alhaji Isa Wazir Muhammad Gombe, sauran shugabannin mu jihohi, ƙananan hukumomi da rassa da mu almajiransu, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Allah ka sa ba rabon jahannama a cikin mu. Maudu'in da aka ce zan yi magana a kansa shine amfani da dama kafin rashin dama. Amfani da dama kafin rashin dama. Allah ka ba mu ikon amfani da damar da Allah ya ba mu. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam al-Hakim, al-Imam Darul Qutni sun ruwaito wannan hadisi daga Abi Huraira, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Abu Huraira ya ce manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce igtanim khamsan qabla khamsin. Kowa ya ci gajiya, ya ci ganimar abubuwa biyar kafin biyar su zo su same shi. Ka yi amfani da damar da Allah ya baka da abubuwa biyar kafin kuma rashin wannan damar ta kubuce maka akan abubuwa guda biyar. Mai gida, jagaba shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ka yi amfani da shababaka qabla haramika. Kowa ya ci gajiyar ƙuruciyarsa kafin tsufansa ya zo. Ka yi amfani da damar ƙuruciya da Allah ya baka tun kafin tsufa ya zo, domin da ba mu aka same mu, to ana kwana ana tashi, tsufa kuma zai taho. In dai da rayuwa, to yi amfani da ƙuruciyar da Allah ya baka tun kafin wannan tsufa ya zo ya riske ka. Shine Allah madaukakin sarki ke cewa Allahu allazi khalaqakum min du'ufin.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا.
Du'ufin quwwa. Thumma ja'ala min ba'di du'ufin quwwa.
ثم جعل من بعد ضعف قوة. ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا.
Subhanahu wata'ala ya ce Allahu allazi khalaqakum min du'ufin. Allah shine ya halice mu daga rauni. Dukkan mu mun zo duniya ba wanda ya san uwarsa, ba wanda ya san ubansa, gabansa ko bayansa, damansa ko hagunsa, akwai ko babu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a.
لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce Allahu wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shine ya fitar da mu daga cikin uwayenmu. La ta'lamuna shay'a, ba mu san komai ba. Waj'ala lakum as-sam'a, Allah ya sanya mana majiya kunnuwa, gashi da kunnan aka haife mu amma ba ma ji. Wala absara, ya sanya mana nukiliyar gani, gashi da idan aka haife mu amma ba ma gani. Wal af'ida, da mahankalta zuciya, la'allakum tashkuruna, tsammanin za mu gode wa ni'imar da Allah ya mana. Bayan an haife ka ana ta faman ɗawainiya da kai tun daga kan tumbuɗinka, amanka, fitsarinka, kashinka, wankanka, abincinka, lafiyarka. Sun maja'ala min ba'di du'ufin quwwa.
Sai kaga wanda ake sharewa majina ya fito tsakiyar anguwa da gajeren wando da singileti yana duk garin nan ba uban da ya isa. Ƙarya kake yi. Rana na nan zuwa wannan da yake cewa duk garin nan ba wanda ya isa, sun maja'ala min ba'di quwwatin du'ufan wa shayba. Sai Allah ya kawo rauni na tsufa har da furfura. Ga alaramma, Allah ya ƙara masa lafiya. Idan na gansa nakan yi zaton kamar mahaifina ne ya tsaye. Amini ne na mahaifina, tare suka yi karatun allo. Haka ne alaramma? Ya ce haka ne. To a da su kuma kamar mu suke. To amma ana kwana ana tashi, sun maja'ala min ba'di quwwatin du'ufan wa shayba. Sai Allah ya kawo rauni haɗe da mene? Da furfura. To kai amfani da wannan damar da Allah ya baka da ƙuruciyarka, ka bauta wa Allah maɗaukakin sarki wurin bautar ka kaɗe tashi da bauta. Wahayin farko da Allah ya fara saukarwa a doron duniya akan tauhidi ne. Umarnin farko da Allah ya fara saukarwa a cikin Alƙur'ani, in dai umarni ne to akan tauhidi ne. Shine a suratul Baqara Allah yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane ku bauta wa ubangijinku, alladhi khalaqakum, wanda ya halice ku, wallazina min qablikum, ya halicci waɗanda suka zo gabaninku, la'allakum tattaquna, tsammanin za ku yi takawa ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. Hanin farko da Allah ya fara a cikin Alƙur'ani akan shirka ne. Fala taj'alu lillahi andadan.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Fala taj'alu lillahi andadan, kar ku sanya ma Allah kishiya, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Allah ya kafirta banu Isra'ila ne ba dan komai ba sai dan sun kafircewa Allah subhanahu wataala, sun sanya wa Allah kishiya. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Wa qala al masih.
وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم.
Na'am.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة.
Ina ne anguwarsu?
فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار.
Allah ya saba mu ciki.
وما للظالمين من أنصير.
Allah ya ce laqad kafara, haƙiƙa sun kafirta. Suwaye? Allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Wadanda suka ce Annabi Isa dan Maryam Allah ne, kafara, sun kafirta. Wa qala al masih, Annabi Isa dan Maryam ya ce ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbukum. Ya ku banu Isra'il, ku bauta wa Allah ubangiji na ubangijinku. Innahu, yanda lamarin yake, mai yushriki billahi, duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Haƙiƙa Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu an-nar, makomarsa wuta, wa malil zalimin min ansar. Sannan kuma azzalimai ba su da wani mataimaki koma bayan Allah subhanahu wataala, ba wanda zai taimake su. Allah ya ba mu labari cikin suratul Ma'ida, ma qultu lahum illa ma amartani bihi.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Wa kunta alaihim.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم. فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin saƙon Annabi Isa, ma qultu lahum, ba abin da nace da su, illa ma amartani bihi, face abin da ka umarce ni da shi. Allah ya aiko Annabi Isa ya gaya wa mutanensa su bauta wa Allah, ani ibudullaha rabbi wa rabbukum, mu bauta wa Allah ubangiji na ubangijinku. To kai amfani da ƙuruciyarka wurin kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Kar ka sanya wa Allah kishiya, kar ka sanya wa Allah abokin tarayya. Wannan shine saƙon da Annabi Nuhu ya zo da shi.
A suratul A'rafi Allah ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullah.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Inni akhafu alaikum.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Allah madaukakin sarki ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi, hakika mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Faqala, sai annabi Nuhu ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullaha rabbi wa rabbukum, ku bautawa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Malakum min ilahin ghairi, ba ku da wani abun bauta koma bayan Allah subhanahu wataala. Inni akhafu alaykum azaba yawmin azim, ni ba ina jiye muku azabar wani yini wacce take mai girma. Wannan ne saƙon da annabin Allah, wato Annabi Salihu, ya gaya wa mutanensa. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari wa ila samud akhahum saliha.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum.
قد جاءتكم بينة من ربكم.
Hadhihi naqatullahi.
هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Allah madaukakin sarki ce wa ila samud akhahum saliha, izuwa ga samuda mun aika musu dan uwansu annabi Salih. Kale ya qaumi ibudillah, ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah. Malakum min ilahin ghairi, ba ku da wani abun bauta koma bayan Allah. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hakika hujjoji bayyanannu sun zo muku daga gurin Ubangijinku. Hadhihi naqatullahi, wannan taguwar Allah ce. Lakum aya, Allah ya je ta zama aya a gare ku. Fadharuha ta'kulu fi ardillahi, ku ƙyale ta ta ci daga ƙasar Allah subhanahu wataala. Wala tamassuha bisu'in, kar ku shafe ta da wata cuta. Fa ya'khudhukum azabun alim, sai wata azaba mai radadi ta kama ku. Allah ba mu labari ga wato mutanen Annabi Shu'aibu. Allah madaukakin sarki ya gaya mana wa ila Madyana akhahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum.
قد جاءتكم بينة من ربكم.
Wa awful kayla wal mizana bil qist.
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط.
Wa la tabkhasu an-nasa.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها.
Allah ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, izuwa garin Madyana mun aika musu dan uwansa Annabi Shu'aibu. Qala ya qaumi ibudillah, ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah. Ma lakum min ilahin ghairi, ba ku da wani abun bauta koma bayan Allah. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hujja bayyananniya ta zo muku daga gurin Ubangijinku. Fa awful kayla wal mizana, ku cika ma'auni, ku cika skeli. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kar ku tauye wa mutane haƙoƙinsu. Ku yi amfani da samartakanku wurin bautar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ba mu labarin Adawa a cikin suratu Hud, wa ila adin akhahum huda.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Me ya ce musu?
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Inantumu illa muftarun.
إن أنتم إلا مفترون.
Wa ila adin, izuwa ga Adawa, akhahum huda, Allah ce mun aika musu dan uwansu annabi Hud. Qala ya qaumi ibudillah, ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah. Malakum min ilahin ghairi, ba ku da wani abun bauta koma bayan Allah. Inantumu illa muftaruna, ku ba kowa ba ne face masu kage, kuna kago abun bauta ne koma bayan Allah subhanahu wataala. To ya ku bayan Allah, hadarin shirka har annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai daga masa kafa ba. Allah ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليهبطن عملك ليهبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Balillaha fa'budu wa kun.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi.
وما قدروا الله حق قدره.
Wal ardu jami'an qabdatuhu.
والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Subhanahu.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah madaukakin sarki yana magana da mai gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ce wa laqad uhiya ilayka, haqiqa mun yi wahayi gare ka ya Rasulullah, wa ila allazina min qablika, mun yi wahayi ga annabawan da suka zo gabaninka. La in ashrakta, da a ce za ka yi shirka ya Rasulullah, la yahbatanna amaluka, da Allah bata ayyukanka, wala takunanna min al-khasirin, da ka kasance cikin waɗanda suke asara ayyukansu. Balillahi fa'bud, Allah shi kadai ya cancanci abauta masa, wa kun mina shakirin, kuma ka zamo cikin masu godiya. Wa ma qadarullah haqqa qadarihi, mutane ba su girmama Allah hakikanin girmama shi. Wal ardu jami'an qabdatu yawm al-qiyama, ita ko ƙasar gaba ɗayanta da mukar Allah ce ranar tashin alkiyama. Was samawati matwiyatun bi yamini, haka ita ma sama a bar nadewa ce a damar Allah subhanahu wata'ala amma yushrikuna. Tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukaki baran abin da suke hada shi da shi. Shine wani malami ya tattara annabawan nan gaba ɗayansu su 25 a cikin wasu abiyati yana cewa fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idris, Hudun, Shu'aibun, Salihun wa kadha dhulkifl, Adamu bil mukhtari qad kutimu. Yace fi tilka hujjatuna, a cikin wa tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin, an ambaci annaba guda 18. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi ɗaya, narfa'u darajati man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa biyu, wa Yaquba uku, kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu huɗu, wa min zurriyyatihi Dauda biyar, wa Sulaimana shidda, wa Ayyuba bakwai, wa Yusufa takwas, wa Musa tara, wa Haruna shine cikon na 10, wa kazalika najzil muhsinina, wa Zakariya 11, wa Yahya 12, wa Isa 13, wa Ilyas 14, kullum min as-salihina, wa Isma'ila 15, wa Yasa 16, wa Yunus 17, wa Ludan shine cikon na 18. Sai malam ya ce waya baqa sab'atun wahumu, akwai ragowar guda bakwai: Idrisu 19, Hudu 20, Shu'aibu 21, Salihu 22, Zulkifl 23, Adamu 24, bil mukhtari qad kutumu, da zababbe shine Annabi Muhammad. Da shi aka yi khataman cikon na 25. Waɗannan su ne ulul azm minar rusuli, amma gaba ɗayansu sai Allah ya tattara sai ya ce wala washraku la habita anhum.
ولو أشركوا لهبط عنهم ما كانوا يعملون.
Wala washraku, da a ce duka annabawan nan su 25 za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'maluna. Allah ce da mun bata duk abin da suka kasance suna aikatawa. Sai kai bakin banza bakin wofi shine za ka yi shirka, Allah ya kilo da ka a wutar jahannama. Kaga matashi da lafiyarsa wai ya shiga bori. Kaga matashi da lafiyarsa wai ya zama dan tsibbu, wai shi boka ne. Yana da wani dan matan kaɗansa ko wani dan allansa yana buga ƙasa yana ansan kuɗaɗen mutane. Ƙarya ce, duk buge ce wallahi. Wallahi duk inda kaga boka ko wani mai takamar yana buga ƙasa ko ramli ko hisabi, wallahi ƙaryarsa taurari guda 16 ne. Ai daga Zariya muke ko ba daga Zariya muke ba ne ba? Sai ka zo kawai kana ansan kuɗaɗen bayan Allah da sunan cuta da ha'inci. Taurari ne guda 16: Kausaji, Lahi, Karayya, Bayala, Dariqi, Qabala, Kharij, Humra, Inkis, Nasara, Kharij, Isqabi, Ijtima'i, Nasar, Dakhila, Marbuta, Mabtuha, Naqiya, Nakisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci gajiyar ƙuruciyarka tun kafin tsufa ya zo maka. Wa sihhatika qabla saqamika. Annabi ya ce ka yi amfani da lafiyar da Allah ya baka tun kafin ciwo ya zo ya same ka. ‘Yan uwa, ku yi amfani da lafiyar da Allah ya baku, ku shiga aikin agaji. Yanzu dubu wannan muzakkarin gashi a tsaye mana. Kai ka san dai ba kaddarar Allah subhanahu wata'ala ba. Fada ma wannan. Wallahi sai dai kaddara. Annabi Muhammad, wannan aikin da kuka ga suna yi, wasu suna ganin kaman aikin banza suke yi. Ina Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ainani la tamassuhumun nar, idaniya guda biyu wuta ba ta shafar su. Ainun bakat min khashyatillah, Idaniyar da ta zubar da hawaye saboda tsoron Allah, wa ainun ba ta taharisu fi sabilillah, da idaniyar da ta kwana tsaro don daga addinin Allah. ‘Yan agaji sun shiga ko ba su shiga ba? Dan uwa, shiga aikin agaji. Ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله.
Na'am.
قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة.
Na'am.
فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Ina masu imani? Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansaran lillahi, ku zama masu taimakon addinin Allah. Kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin, kamar yadda annabi Isa dan Maryam ya gaya wa hawariyawa, man ansari ila Allah, wa zai taimaki addinin Allah? Qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce mu ne za mu taimaki addinin Allah. Yi amfani da lafiyar da Allah ya baka tun kafin ciwo ya zo ya same ka. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cikin Sahihul Jami', shine hadisi na 8177. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce yawaddu ahlul afiyati yawmal qiyama, masu lafiya za su yi buri ranar tashin alkiyama, hina yuta ahlul bala'i thawab, lokacin da Allah zai baiwa waɗanda Allah ya jarrabe su da cututtuka da bala'i ladansu. Law anna juludahum kanat uridat fid dunya bil maqarid, za su yi burin ina ma a ce gaba ɗaya fatin jikinsu sun ƙare cikin ciwo da jinya. Ashe lafiyar nan da Allah ya baka za a tambaye ka ita, me ka aikata da ita. Ya ku masu rawa, ku ji tsoron Allah, ku tuba da wannan rawar da kuke yi, ku yi amfani da lafiyar da Allah ya baku ku bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Ya ku ‘yan dambe masu dukan juna, ku ji tsoron Allah, ku yi amfani da lafiyar da Allah ya baku wurin daga addinin Allah. Kowa ya amfani da lafiyar da Allah ya bashi, ya ga ya bauta wa Allah yanda Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da umarnin a bauta masa, domin ciwo na zuwa. Amfanin yin ibada lokacin lafiya, to ko da ciwo ya same ka, akwai wasu mala'iku da Allah yake saukarwa, ana kiransu da suna sayyahun. A cikin yan sada muna da mobile ko? To a mala'iku ma akwai mobile, su ne sayyahun. Suna nan a nan wurin wa'azin nan yanzu haka, suna nan inda ake karanta alƙur'ani, duk inda ake ambatan Allah mala'ikun na sauka a wurin. Allah ji kan Malam Adamu Gashuwa, Allah shi yafe masa. Na rantse da Allah da yana raye lafiyar salau da yanzu yana wurin nan. To lokacin da ya rashin lafiya, da aikin addini da ake yi bai samun halarta, Allah na rubuta masa ladansa. Saboda lokacin da yake da lafiya ba a yi bashi. To yanzu kuma da rashin lafiya ya kama shi, Allah ba zai hana shi abin da ya saba bashi ba. Kun ji amfanin aiki da lafiya kafin ciwo ya zo. Sai na uku, kai amfani da lafiyar da Allah ya baka wurin yin sallah. Ka kiyaye salloli da Allah ya wajabta maka na farilla. Ka dinga yin salloli na nafila, domin da su za a cike sallolinka na farilla waɗanda ba su cika ba. Shi yasa za ka ji Alƙur'ani, duk inda Allah zai ambaci sallah, sai Allah madaukakin sarki ya ce ku tsayar da ita, ku kiyaye ta. Hafizu ala salawati was salatul wusta.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Hafizu, Allah ya ce ku kiyaye ala salawati akan sallolin nan guda biyar: asubahi, azhar, la'asar, magriba, isha. Was salatul wusta, musamman sallah ta tsakiya. Jamhur sun tafi akan sallar la'asar ce. Wa qumu lillahi qanitin, ay wa qumu lillahi sakitin. To sai kaga musulmi an kira sallah, an tada iqama, an yi raka'a farko, an yi ta karke, ba abin da ya dame shi.
In kai magana ya iya kawo ƙarshen aya, ai fa inna Allaha ghafurur rahim, ai mantawa kai kuma wa inna Allaha shadidul iqab. Ai inna Allaha ghafurur rahim tabbas haka ne, kuma Allah mai tsananin uquba ne. Abdullahi dan Mas'udin, sahaban Annabi Muhammad, ya ce man ahabba ay yalqa Allah gadan musliman falyuhafiz ala hadhihi salawat al-khams haythu yunada bihinna fa innahunna min sunan al-huda wa inna Allaha shara'a li nabiyyikum sunan al-huda wa law sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakhallif lataraktum sunnata nabiyyikum wa law taraktum sunnata nabiyyikum ladalaltum. Faqad ra'aytuna fi zaman rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yuta bir-rajul yuhada bayna ar-rajulaini hatta yuqad fi as-saff. Abdullahi dan Mas'udin ya ce duk wanda yake so ya haɗu da Allah gobe alkiyama a matsayin musulmi ya kiyaye sallolin nan biyar. Haisu yunada bihinna, inda aka kira sallar jama'a, ina ake kiran sallah? A ina ya kamata a ganmu? A masallaci, domin suna cikin sunnonin shari'a. Allah ya shar'anta wa annabinku sunnar shari'a da za ku dinga sallah a gidajenku, a ofisoshinku, ku dinga sallah a kasuwanninku, kamar yadda masu sabawa suke da kun bar sunnar annabinku, da kun bar sunnar annabinku za ku bace. Yace hakika mun gani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a zo da mutum mara lafiya, bai iya tsayuwa, bai iya zama, bai iya kwanciya, haka za a ɗauko shi a kafaɗa, amma saboda kiyaye sallah ta sabon annabi Muhammad sai an tsaye da shi akan sahu. To mu yau akwai waɗanda suka yafe wa kansu sallah saboda wasu dalilai. Yanzu ban ana biki wasu suna ga an yafe musu ba sa sallah. Biki ba sa sallah. Ku yi hatara. Wani faran sallah, ka ji sunan ranar, ya sunan ranar? Ran sallah kuma bai sallah. Dan aka Lahadi ta zagayo kaga sai ka tafi wurin yan uwanku. A toren sallah ba kai sallah ba, to me amfanin ka? Yan uwa, duk abin da kake nema idan kai amfani da lafiyarka ka tsaye da sallah, Allah zai baka. Domin ita sallah majalabatul rizqi, tana sabbabar da samun arziki. Duk mutumin da yake yin sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan lokaci, to zai samu arziki. Bayan nan hafizatul lisihha, tana ƙara wa mutum lafiya, tana kiyaye dan adam daga cututtuka. Duk mutumin da ke kiyaye sallah, Allah zai ƙara masa lafiya. Muqawwiyatul lil qalbi, tana ƙarfafa zuciya. Mubayyibatul lil wajhi, tana ƙara hasken fuska. Duk mutumin da ke sallah zaka ga annuri a fuskarsa. Mufarrihatul lin nafsi, tana sanya rai farin ciki. Sannan kuma mudhibatul lil kasl, tana tafiyar da kasala. Sannan kuma mumaddatul lil quwwa, tana ƙara wa mutum ƙarfi a jikinsa. Sharihatul lis sadr, tana buɗe ƙirjin dan adam. Munawwaratul lil qalbi, tana haskaka zuciyarsa. Hafizatul lin ni'ma, tana kuma kiyaye wa dan adam ni'imar da Allah zai bashi. Dafi'atul lin niqma, tana tunkuɗe masa azabar Allah. Jalibatul lil baraka, tana jawo wa mutum arziki. Mub'idatun min ash-shaytani, tana nisanta dan adam daga shaydan. Muqarrabatun min ar-rahman, tana kusantar da mutum gar Allah subhanahu wata'ala mai rahama, kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya kawo a cikin littafin sa Tibbun Nabawi. Sai na uku, wagina ka qabla faqrika, kowa ya ci gajiyar wadatar da Allah ya bashi kafin talauci ya zo. Yanzu dan Allah jama'a, duk wanda ya kalli ginin masallacin nan ai ya san dukiya ta yi amfani. Dukiya ta yi amfani. Kuma alamu na nuna kaman wanda ya gina masallacin nan sunan mahaifin shi ya saka. To kai wannan ba sai an gaya maka Allah zai masa albarka ba. Kai ka zama manniru kanin lukumanu. Duk sanda aka nemi taimako sai ka shafa ka ji roba roba, naira 5 ko 10 wai su zaka ɗauka ka ba Allah. Kuma wai a haka kace so kai kuma Allah madaukakin sarki ya azarta ka. Yan uwa wallahi mu nisanci rowa. Kowa ya amfani da wadatar da Allah ya bashi tun kafin rashin ta ya zo, tun kafin rashin wadatar talauci ya zo ya same ka. Mutuwa da kake gani talauci ce, tunda da ka mutu aikinka ya yanki. To shine Qur'ani yake cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut.
Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut.
من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب.
Me zai yi?
فأصدق وأكن من الصالحين.
Walan yu'akhkhira Allahu nafsan.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Allahu akbar.
والله كبير بما تعملون.
Allah ya ce wa anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da Allah ya azurta ku. Su mutane sun ɗauki kuɗi fa kawai shine arziki. Ba kuɗi ba ne arziki, dan uwa. Je ka asibiti, nan zaka gane lafiya ma arziki ce. Dubi yan uwanka, akwai wanda fa yanzu duk duniya shi kadai ne, bai da uwa, bai da uba, bai da wa, bai da kani, bai da mata, amma yana da matar bai taba haihuwa ba, bai da wani wanda zai keɓe da shi su yi shawara, duk duniya shi kadai ne. Kai ku yanzu da zazzaɓi sai ya kama ka, sai mutum bakwai, wannan ya lakuta wuyanka, wannan ya dafa goshinka, wannan ya jikin, duk saboda tsabar gata. Yan uwa ma arziki ne. Annabi Shu'aibu wa'azi ya je yi, mutane suka ce da shi walau lara haɗuka lara jamnaka, ai in bacin dangin ka da ka jefu. Ashe yan uwa ma menene? Arziki ne. Allah ya barka a Gashuwa, nan cikin birnin Gashuwa ma arziki ne. Wani yanzu yana nan a Anambra, kuma musulmi ne. Yanzu da wanda ya mutu a Gashuwa da wanda ya mutu a Anambra, jana'izar su iri ɗaya ce? To kadara ma ba a Anambra yake ba, yana Abia, kai kana Gashuwa. Ka gaya min inda za a tara irin waɗannan mutane a irin wannan wa'azin a Abia. Kai da ka riski wannan wa'azin ba arziki ba ne Allah ya maka? To yi amfani da damar da Allah ya baka, wa ginaka qabla faqrika. Yi amfani da wadatar da Allah ya baka tun kafin talauci ya zo. Ka taimaki addinin Allah. Ginin makaranta da kuɗinka, ginin masallaci da kuɗinka, ginin makabarta da kuɗinka, gidan marayu da kuɗinka, masaukin mai tafsiri da kuɗinka. Duk wani aikin alkhairi da za a yi ya zamto akwai wani contribution da ka ba da. Wallazi nafsi biyadihi. Kun ga wannan taron da ake yi, akwai kasan Malam Adamu Gashuwa a ciki. Domin ayyukan da suka yi ne. Kawai kai ka zauna, baka agaji, baka jan baki, baka wa'azi, baka zuwa sauraron wa'azin, baka sallah akan lokaci, ba wani aikin addini da ake da kai, ana cewa Allah ya sa mu shiga aljanna har da wata maddal jaiz, amin. To ni da Allah ke burge ni, ba wani wanda yake da dan uwa mala'ika, ballantana ma ya cika baki ko ya hura hanci. Ka san mutanen mu da san banza, sai kaga wannan bubudewa daɗin abin da Ridwanu wan maman mu ne. To ƙarya ne. Ba wani wanda yake da dangantaka da wani mala'ika. Ka ki taimakon addinin Allah, kana tashar holiya da kuɗinka. E ka san mai girma shugaban ƙasa General Muhammad Buhari yayi magana akan sharholiya, mutane sun ɗauki abin kaman wasa, har suna zolayarsa. Kuskure ne. Inda yake da kusakuransa Allah ba shi ikon gyarawa. Amma maganar sharholiya, kai ka san ana sharholiya a cikin wannan ƙasar. Rabbana ka ƙagi samaniya, babu turke ko na itaciya, manzo ya zo mana da gaskiya, ƙarya ta ɓace an walƙiya, ya yi hani kan yin sharholiya. Yau matasa ba sa zantuka don ci gaba ko na karatuka, babu noma ba kiwo duka, ba batun girbi ko sussuka, bar su dai da batun sharholiya. Baba ya yi magana kan gaskiya, ya yi zargi kan yin waskiya, ya ce mu gujewa haramiya, ya ce mu tsaya ga halaliya, babu kyau aikin sharholiya. Tashi sake tunani marmaza, dole ne sai kai aikin maza, dankali doya duk barbaza, kyale kila wa ƙala kaza kaza, kai sana'a bar sharholiya. Ko Tinubu ya ci ko Kwankwaso ko Atiku ya ci in shi kaso. Ko koki ko dai mai kaso, in kana son dan samun kaso dole sai ka bar sharholiya. Gaskiya Janar Buhari ya faɗi, mu bar sharholiya, mu yi amfani da damar da Allah ba mu tun kafin rashin ta zo. Wata rana Annabi Muhammad ya ce inna fuqara ummati yadkhuluna aljannata qabla al-aghniya bi nisfi yawm. Annabi ya ce talakawan al'ummarsa za su riga masu kuɗi shiga aljanna gwargwadon rabin yinin lahira. Wani sahabi ya ja mana. A to ya ja mana mana. Annabi yayi magana ya bata a haka kawai. Wallahi ya daga hannu ya ce wa hal ana minhum ya rasulullah? Shin ina cikin talakawan nan ya ma'aikin Allah? Sai annabi ya tambaye shi, idan ka ci abinci da safe kana samu ka ci da rana? Ce eh ya rasulullahi, nakan ci so biyu. Annabi ya ce samu ri ka zo na baka cikin talakawan nan. Dan Allah jama'a, ya ja mana ko bai ja mana ba? Ashe ya buɗe ƙofa ne. Wani sahabi sai ya ƙara daga hannu ya ce ya rasulullahi, wa hal ana minhum, ko ina cikin talakawan nan? Annabi ya ce ka ji tambayar da nema wancan? Ya ce na ji, in na ci na safe ban samun na rana. Annabi ya ce idan ka fita kwadi gofa? Ya ce ina samu. Annabi ya ce samu ri ka zauna, kai ma baka cikin waɗannan talakawa. Wani ya kuma daga hannu ya ce ni ba ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce ka ji tambayar da nemo in can? Ya ce na ji ya Rasulullah, in na ci na safe ban samun na rana, in na fito gwadugo ba na samu. Annabi ya ce idan ka nemi bashi fa? Ya ce akan bani. Annabi ya ce samu wuri ka zauna, kai ma baka cikin waɗannan talakawa. Wani ya ƙara daga hannu ya ce ni fa ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce ka ji tambayar da ne musu? Ya ce na ji, in na ci na safe ban samun na rana, in na fito kwadugo ba na samu, in na nemi bashi saboda na ci da yawa ba a bani. Annabi ya ce bayan rigan jikinka ba? Ya ce ina da wata. Annabi ya ce samu wuri ka zauna, kai ma baka cikin waɗannan talakawa. To yanzu dan Allah jama'a, a nan wurin kaɗai in muka tsaya a waɗannan maganganu na manzon Allah, ku gaya mun talaka a wurin nan. Ashe duk muna cikin wadata. To kowa ya amfani da wadatar da Allah ya bashi kafin talauci ya zo ya same shi. Dukkan mu mabukata ne zuwa ga Allah, ko ba mu da buƙata? In ma kai baka da ita, mu muna da ita, kuma Qur'ani ya tabbatar mana da haka. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, dukkan mu mabukata ne zuwa ga Allah, ko ba mu da buƙata wurin Allah? To duk wanda yake so Allah biya masa buƙatar sai ya amfani da wadatar da Allah ya bashi kafin rashin ta ya zo masa. Sai na huɗu, wa faragaka qabla shugulika, yi amfani da damar da Allah ya baka tun kafin rashin dama ta zo maka. Ita dama ba kuɗi ba ne, dama dama ce. Akwai mutumin da bai da kokobo, amma yau da zai yi magana za a baka miliyan 1 a cikin daren nan kan gari ya waye. Akwai su ko ba su? Akwai mutumin da bai da kokobo, amma idan ya roƙi alfarman a baka aiki, za a baka ko ba za a baka ba? Ɗaya daga cikin manyan malamanmu na Najeriya, wani yaro ya zo ya same shi, ya ce akar makallahu, don Allah buƙatuwa gare ni, ina so ka taimake ni, kuma ba kuɗi nike so ka ban ba. Malam, don Allah muna da wani mutumi a anguwanmu yana girmama ka. Don Allah malam, ina so ka yi masa magana biya min kuɗin makaranta. Ban so ya ban kuɗin, ya biya min kuɗin kawai. Sai tausayi ya kama wannan malami. Sai ce to ya za in ga wannan mutumin? Sai ce malam, idan na je zan haɗa ka da shi a waya, ko kuma in baka namban waya, ko kuma ka ban namban wayan ka in kai masa, in ce kai ka turo ni, ga nambarsa, nambarka ya kira ka. Malamin ya ce to ga namba ka kai masa. Ya je ya samu wannan bawan Allah, ya ce shek wane ne ya aiko ni, ya ce ga namba in baka, za ku yi magana da shi. Ya ce to shi ke. Ya shi nambar waya suka gaisa. Malam ya kwana biyu? Ya ce alhamdulillah. Yanzu nan yaro ya zo mana da namba, ya ce ƙwarai ni na aiko shi. Bukatuwa ɗaya ce muke so, don Allah ka biya ma yaron nan kuɗin makaranta. Ce malam an gaba, ai ko me kake so bayan wannan ma, inda wasu abubuwa da ake buƙata malam kai magana za a yi. Ashe yaron pilot yake nema, tukin jirgin sama. Aka kira yaro, wace makaranta ne ya faɗa, ya samu admission amma ba kuɗin da za a biya. Wannan bawan Allah ya biya masa. Sai ga familin yaron sun zo godiya. Malam ce to me godiya na kuɗin makaranta? Aka ce ai malam, dan wannan rubutun namban da kai ka biya masa kuɗin tukin jirgin sama ne. Shi kanshi malamin bai san yana da wannan alfarmar ba. To saboda haka dama zuwa take yi. Zaka ga wani Allah ya bashi dama a office, yana da ikon da zai ɗauki mutane aiki har ya bar ofis ɗin babu wanda zai ɗauka. Wanda kuma mu halin da muke ciki kenan, ka san Allah ya mana arzikin jingima jingiman azzalumai a Najeriya. Muna da shahararru waɗanda suka fitar da certificate first class na mugunta a nan arewacin Najeriya. Ku tattaru ku cincida mutum ku kai shi inda yake nema, amma ƙarshe ku ya wulaƙanta ku. Yanzu ka ga muna da graduate waɗanda suka kammala digirinsu na ɗaya, wani ma digiri na biyu, wani ya gama diploma, wani ya gama NCE, courses daban-daban. Ga matasanmu nan zaune, muna da waɗanda za su taimake su su ɗauke su aiki, sun ƙi ɗaukar su. Wasu yaran suna son su yi karatu, iyayensu ba su da ƙarfin biya musu kuɗin makaranta, ga mawadata a unguwa sun ƙi amfani da wannan damar da Allah ya ba su su taimaki bayan Allah kafin rashin damar ta zo. Mutane nawa ba su da kokobo da yau su ne masu kuɗi, an yi ko ba a yi ba? Mutane nawa da su masu kuɗi ne yau sun zama talakawa, an yi ko ba a yi ba? Waɗanda da ba kowan kowa ba ne su yau sun zama manyan mutane, an yi haka ko ba a yi ba? Masu faɗa a jiya kuma an wayi gari an ma daina yayinsu, yana faruwa ko bai faruwa? Wallahi ina mana rantsuwa da Allah, kun ga wannan wa'azin, wata rana wasu ne tsaye a nan ba mu ba ne, kuma muna da rai kuma da lafiyarmu, amma dole wasu ne za su zo su gaje mu akan wannan aikin yanda mu ma muka gaji wasu. Yau ina Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ina Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, ina Sheikh Lawal Abubakar, ina Sheikh Usman Muhammad, ina Alarama Ibrahim Arab, ina su Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ina su Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, ina su Sheikh Adam Ibrahim Maishafi, ina su Sheikh Adam Gashua. Ka allam yukhlaqu aw lam yakunu, kaman ba a halice su ba, kaman ba su taba zama a wannan duniyar ba. To ya kai dan uwa, ya amfani da damar da Allah ya baka tun kafin rashin dama ya zo maka. Ya ke yar uwa, tun da samari na zuwa wurinki, i gaggawa ki yi aure tun kafin su waske, saboda ba maza. Dama ce kika samu, yi amfani da damar ki ki yi aure tun yanzu tun kafin rashin dama ya zo. Annabi Muhammad cikin amfani da dama cewa ya ku yi aikin haji tun kafin a hana ku. An ɗauki hanya ko ba ɗauka ba? Kuna kallo fa sai da muka wayi gari kirikiri muna kallon harami ya fi ƙarfinmu da kudinmu. Ashe idan dama ta zo ba a bari ta kubuci. Yanzu ga alaran amfani da damarsa, da bai yi karatun ba lokacin da ya samu dama, karatun zai yi yanzu? Lissafin ya wuce tunaninka. Kai in bacin alfarma alƙur yanzu sawoyinsa waɗanda ba alarammomi ba, Allah kaɗai ya san waɗanda suke kashi da fitsari a zaune. Haka ne ko ba haka ba ne? Ai daraja alƙur'ani ne shi ma kuka ga Allah ya tsawaita rayuwarsa da lafiya da albarka. Ku yi amfani da damar ku tun kafin rashin dama ya zo muku. Wannan rayuwar da kuke gani babu tabbas a cikinta. Wata rana duk taron nan kaf muna cikin kabari. Allah ya sa da tazara tsakaninmu. Saboda wa'azi ko ba haka ba ne? Saboda wa'azin nan. Allah ya sa da tazara. Amma in ka shirya za mu roƙa maka Allah. Tunda mu muna raye insha Allah sai mu roƙi Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama. Mu in mun gama aikin wa'azin mun mutu kuma mu ma wasu sai su yi mana. Ai shikenan ba wani abu ai. Ya Allah zaka anshi rayuwar mu, Allah ka sa mu cika da imani. Yan uwa, kowa ya amfani da damar da Allah ya bashi. Ku taimaki addinin Allah. Ku taimaki addinin Allah. Ku dubi matsayin Annabi Muhammad. Allah ce mishi ya laisa alayka hudahum walakin Allah
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah subhanahu wataala ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laisa alayka hudahu, shiryar su ba a hannunka take ba ya Rasulullah, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shike shiryar da wanda ya so. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, duk abin da kuka ciyar na alkhairi kanku kuka ciyar mawa. Mun je su kulo for Higher Islamic Studies. Na ga makaranta malam ko a Madina a yi karatu a cikinta. Aka ce wanda ya ba da filin Alhaji Abacha yana ina? Yana lahira, yana gabari. Jama'a da bai yi amfani da damarsa ba, yau za mu tuna shi mu kira sunansa. Ku yi amfani da damar da Allah ya ba ku tun kafin rashin dama ta zo. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, duk abin da kuka ciyar na alkhairi kanku kuka ciyar mawa. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah, kuma idan za ku ciyar, ku ciyar ba dan komai ba sai dan neman yardar Allah subhanahu wataala. Wa ma tunfiqu min shay'in, ba abin da za ku ciyar koma me yuwaffa ilaykum, face sai an cika muku shi, wa antum la tuzlamuna, alhali ba za a zalunce ku ba. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk al'umma da ta riƙe abu biyar Allah zai bata biyar bayan wannan biyar din da muka faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ɗauki alƙawarin duk al'umma da ta ɗaga hannu ta roƙi Allah, Allah zai biya mata buƙata ta. Wannan ƙa'ida ce ta Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
Innal ladhina
Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce ku roƙan zan amsa muku. Allah ne ya alƙawari. To ashe ku ba batacce irin wanda zai je ya roƙi wani Allah tun daga mai biyan buƙata. Innal ladzina lalle wadanda yastakbiruna an ibadati suke girman kai dangane da ibada ta, wace ibadar ita ce addu'a, sai dukhuluna jahannama dakirin. Allah ce za su shiga wutar jahannama suna kaskantattu. Allah ya saba mu cikin su.
Amin.
Na biyu, duk mutumin da ya aikata sabo ya daga hannu ya ce Allah na tuba, Allah ya yi alkawari zai karɓi tubarsa. Huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi.
Wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at wa ya'fu an sayyi'ati wa ya'lamu ma ya'lamun.
Allah madaukakin sarki ce huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadi. Allah shi ke karɓar tuba ga bayansa, wa ya'fu an sayyi'at, shi ke kankare zunubansu. Ashe mu ‘yan gata ne. Na uku, tun mutumin da yake jin tsoron haɗuwa da Allah bisa wani zunubi da ya aikata, ya kama istighfari, Allah ya ɗauki alƙawari zai gafarta masa. Da nassin Alƙur'ani Allah madaukakin sarki ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna.
Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna.
Wallahu ghafurur rahim.
Wallahu ghafurur rahim.
Afala yatubuna ila Allah, yanzu ba za mu tuba zuwa ga Allah ba jama'a, za mu tuba ko ba za mu tuba ba? Wa yastaghfirunahu, ba za mu nemi gafarar Allah ba, za mu nemi gafararsa ko ba za mu nema ba? To wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Cikon na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ke haƙuri akan kowace irin jarrabawa, Allah zai ta dura masa lada ba tare da kidaya ba. Innama yuwaffas sabiruna.
Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Innama abun sani yuwaffas sabiruna, ana cikawa masu haƙuri ajrahum ladan su bighairi hisabin, ba tare da kidaya ba. Cikon na ƙarke, duk abin da ka ciyar na dukiyarka, ko me ka ciyar, sai Allah madaukakin sarki ya musanya maka. Wa ma anfaqtum min shay'in.
Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu.
Dalili.
Wa huwa khairur raziqin.
Wa ma anfaqtum min shay'in, ba abin da za ku ciyar ko me, fa huwa yukhlifuhu, sai Allah ya musanya muku. Wa huwa khairur raziqina, Allah shine mafi alkhairin masu azartawa. Yan uwa al'ummar musulmi, cikon na karkewa hayataka qabla mautik, kowa ya ci gajiyar rayuwarsa tun gabanin mutuwarsa ta zo. Me ka gabatarwa addinin Allah kafin mutuwa ta zo ta riske ka? Kowa ya sani zan mutu, zaka mutu, za mu mutu, za ku mutu, kowa zai mutu, domin Allah subhanahu wataala ya faɗa kullu man alaiha, duk wanda ke doron duniyar nan mun ƙare mun gama. To yi amfani da rayuwarka tun kafin mutuwa ta zo. Sa'annan ba wanda ya san yaushe zai mutu, ba wanda zai san a ina zai mutu, babu wanda ya san aikin me yake aikatawa zai mutu. Allah ya ji kan Sheikh Mukhtar Albanin Lagos, Allah ya be masa. Ya je wa'azi a Benin, Ya kammala wa'azi da daddare, ya faɗi lokacin da za a zo a tashe shi da safe, ƙarshe sai ɓalla ƙofar aka yi aka samu Allah ya anshi rayuwarsa. To Allah ya bayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ilimin komai, sai Allah ya ɓoye masa abubuwa guda biyar. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin, wala ba wanda ya san inda zai mutu. A wurin Allah ilimin tashi alƙiyama yake. Allah shi ke saukar da ruwan sama. Allah shi ya san abin da ke cikin mahaifa, namiji ne ko mace, tagwaye ne ko ƴan uku ko ƴan huɗu, ba wanda ya sani. Domin likitocin da suke faɗin ai mace ne ko namiji, sai da Allah ya gama halittarsa suke faɗi ai. A samu ciki jiya, yau likita ya ce ga abin da ke cikin cikin mana. Dan masani. In ka cika ɗan iya, ka faɗi abin da ke cikin cikin, an samu ciki jiya, yau ka ce ga abin da ke cikin cikin. Zai rayu ko ba zai rayu ba, ka faɗi mu sani. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada. Abin da rai za ta samu gobe, wallahi ba wanda ya sani sai Allah. Na rantse muku da Allah, gobe wani a police station zai kwana, Allah ya sa ba mu ba ne. Na rantse muku da Allah, gobe Juma'a wani a gidan yari zai kwana, Allah ya sa ba mu ba ne. Wani a hannun kidnapper zai kwana, Allah ya sa ba mu ba ne. Wani gobe 'yan sanda za su masa dukan shinkafa uwar Shafi'u, Allah ya sa ba mu ba ne. Wani zai yi asarar da bai taɓa yin irinta ba, Allah ya sa ba mu ba ne. Wani gobe a General Hospital zai kwana, Allah ya sa ba mu ba ne. Wani zai ci ribar da bai taɓa samun irinta ba, Allah ya sa mu ne. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. To wani malami yana cewa an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna sa'adata fiha tarku ma fiha, la dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna li dhawi al-mirath najma'uha wa diyaruna li ahli ad-dahr nabniha, kam min mada'in fil afaqi qad buniyat amsad kharaban wa afna al-maut ahliha. Yan uwa, tazawwadu lillazi la budda minhu, kowa ya guziri ga abin da ba makawa, fa innal mauta maw'ida kulli hayyin, mutuwa alƙawarin duk wani mai rai ne. Atarda an takuna rafiqa qaumin, ka yarda ka zama abokin rakiyar tafiyar wasu mutane, lahum zadun wa anta biduni zadin, suna da guziri kai baka da guziri. Ai walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinnaha tabna wa yafna na'imaha wa yabqa adh-dhunubi wal ma'asi kama hiya. Yan uwa, mu dinga tuna wannan mutuwar, mu yi amfani da rayuwar mutum kan mutuwar ta zo ta same mu. Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Aynama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wash shahada فينبئكم بما كنتم تعملون. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. فسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu akbar. A malam, Allah saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya biya, Allah ya ji kan mahaifa. Da wannan ne muka zo ƙarshen wannan wa'azi insha Allah ta'ala na yau. Sai dai akwai sanarwa kamar haka: gobe insha Allah ta'ala ƙarfe 9 a na safe ana gayyatar mata zuwa Haya Islamic, za a gabatar da gidauniya insha Allah ta'ala na neman taimako kamar ayyukan da aka san cewa an sa su za a yi su insha Allah da izinin Allah. Da haka su kuma har yanzu za su kasance a wannan wajen gobe in Allah ya kai mu. Sannan Allah ya kai mu bayan salar isha'i gobe za a yi irin wannan wa'azi insha Allah ta'ala a ƙofar fada, wanda su wayannan malaman namu masu albarka za su gabatar da wannan wa'azin gobe insha Allah ta'ala bayan salar isha'i in Allah ya yarda. Sannan kuma bayan wannan ana neman taimako, wanda mutane su saurara su dan dakata. Bayan wannan kuma ana neman Taimako a hannun al'umma domin gabatar da ayyukan da aka sanya a gaba. Don haka 'yan agaji sai su zagaya. Yau to mutane su saurara, ba gabatar da mai taliki ba, don akwai mai taliki har guda biyu insha Allah ta'ala masu taliki. Don haka sai a dan saurara insha Allah ta'ala. Yanzu wanda za mu kira insha Allah saboda gabatar mana taliki shine shugaban majalisar malamai ta jihar Yobe, a Sheikh Haruna Ibrahim Gashuwa, zai zo ya gabatar mana taliki na minti 10. Akramaka Allah, bismillah. A taimako kuma 'yan agaji sai su ci gaba da karɓa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mahalicinmu kuma mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a ƙofar wannan masallaci, wanda a ƙofar wannan masallaci mai suna a Umar Kare, masallacin Umar Karage, wanda a masallaci ne na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda shi mai wato Alhaji Muhammadu Umar, da Allah ya taimake shi ya amfani da dukiyarsa ya gina masallacin tare da makaranta, kuma ya sa sunan mahaifinsa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka, kuma shi ko mahaifansa da sauran mahaifanmu duka Allah ya musu rahama, Allah lulluɓe kaburkansu ya sa kaburkansu zamo dausayi daga cikin dausayin aljanna. Jagoranmu na ƙasa a halin yanzu, a Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata taimako da cin nasara, ya kuma taimaki mataimakansa tun daga Sheikh Yusuf Muhammadu Sambo Rigacikun da kuma mataimakinsa na biyu a Sheikh Saidu Alhassan Jingir da sauran dukkan mataimakan malam a majalisar malamai da majalisar gudanarwa da majalisar agaji baki ɗaya. Allah ya haɗa mu akan gaskiya. Kuma a ya jama'ar musulmi, wayannan malama da suka zo su suka ba mu wannan gudunmawa a wannan gari namu na Gashuwa, suka ja hankalinmu. Shi dai Malam Mustapha Bamalli ya ja hankalinmu, ya nuna mana akan kar mu sakaci, mu yi ƙoƙari tun kafin damar da muka samu ta kuɓuce mana mu aikata aikin alkhairi, don Allah na cewa fastabiqul khairat, ku yi tsere, ku yi rige-rige wajen ayyuka na alkhairi. Kuma ya ja hankalinmu akan tuba daga laifuffuka waɗanda muke, tun da manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkan ɗan adam mai laifi ne, amma mafi alherin masu laifi su ne waɗanda suka tuba. Kuma bala ya kawo mana ayoyi da hadisai da dama akan haka. Shi ma Malam Abubakar Salih yadda ya ja hankalinmu akan wato mu ci ribar abubuwa, mu ci ribar rayuwarmu kafin mu rasa ta. Ya kawo hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ribanci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar su zo. Malam ya kawo mana bayani daki-daki, Allah ya saka da alkhairi. Don haka nan, kasancewar lokaci ya ja, dama an kira ne kawai yi ta'aliki, kuma ba wani ta'aliki zan yi mai tsawo ba. Malaman nan Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna ƙara tunatarwa dai, wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, a mataki na ƙasa, bana Allah ya taimake mu a wannan jiha ta mu ta Yobe, kasancewar mun samu zama lafiya, an ba mu gabatar da musabaka ta karatun Alkur'ani mataki na ƙasa da ƙasa, wanda insha Allahu jibi a Lahadi kenan, gata kai Lahadi, za a buɗe wannan musabaka. Da fatan Allah ya sa baƙinmu su zo lafiya, a yi karatu lafiya, a gama lafiya, kuma Allah ba 'yan takararmu na jiharmu da ma wanda ba na jiharmu ba nasara, amma Allah ya sa mu samu gwarzon shekara. Allah ya taimaki 'yan agajinmu da sauran shugabanni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, Allah saka da alkhairi. Har yanzu dai ana daɗa sanarwa game da gidauniya da za a yi gobe insha Allah ta'ala, wanda mata za su taru a Haya Islamic, kuma waɗannan malamai insha Allah za su ƙara yi wa mata wa'azi da nasihu goben in Allah ya kai mu ƙarfe 9 na safe. Insha Allah ta'ala, yanzu wanda zai zo ya yi maraba da baƙi da kuma godiya shine shugaban majalisar malamai ta Bade Local Government, a Sheikh Abdurrahman Umar Al-Maliki, shine zai zo. Akarmakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ya azurta mu a wannan masallaci mai tarin albarka da halarta manya-manyan maluma, jagorori na addinin musulunci. Muna fata Allah ya ƙara albarka, tunda kan shi babanmu, shugabanmu, shugaban malamai ta wannan jiha ta mu ta Yobe, Sheikh Haruna Ibrahim Gashuwa, wanda muna tare da malam yanzu a nan. Bayan malam kuma sannan ga manya-manyan baƙi bar suka yi tattaki tun daga jihar Kaduna don su zo su ba mu gudunmawa ta haskar nasihu da kuma taya mu wato addu'o'i na alkhairi akan manya-manyan ayyuka da aka sa gaba na addinin musulunci, kususan a wannan gari, umuman kuma a wannan ƙasa tamu gabaki ɗaya. Shi na Sheikh wato Abubakar Salihu Zaria, wanda alkali mun ji irin jawaban da ya gabatar, Allah saka da alkhairi. Kuma daga cikin wato abokan tafiya akwai har yanzu shehin malami, shugaban matasan jihar Kaduna gabaki ɗaya, wato na ɓangaren kwamitin wa'azin matasa, a Sheikh Mustapha Bamalli, Allah ya ƙara lafiya. To alhamdulillah, malam, muna muku maraba da zuwa. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya ba da damar gabatar da ayyuka lafiya. Kuma mu wuce gurin aikin musabaka da malam ya sanarwa da za a buɗe insha Allah ranar Lahadi a garin Damaturu a matakin ƙasa da ƙasa, jiko na 26. Allah ka sa kuma a je lafiya a dawo lafiya. Yan uwa musulmai, wannan shine aiki na addinin musulunci kuma amfani da lokaci. Waɗannan bayan Allah yanzu wannan sadaukarwa da suka fito, in Allah ya kaddara wani ikonsa sai su kwana 10 daga fitowa daga gidajensu. Sun fito tun daga jiya, musabakar nan takan ɗauki sati ɗaya. To kasancewa suna daga cikin jagorori na wani aiki, in ba uzuri suka bara ba, to kuma a gabatar daga ranar Asabar zai iya ɗaukar su zuwa sati ɗaya. Muna fata Allah ƙara mana albarka. Jagorori na ƙaramin hukuma da suka zo bayar da gudunmawa a wannan guri, Allah saka da alkhairi. Shugabanni na rassa da suka zo don bayar da gudunmawa, Allah saka da alkhairi. Kwamitin wa'azin matasa wanda aka ba su wannan aiki suka shirya da tsarawa, Allah saka da alkhairi. Yan agajin mutum da kan shugaban agaji na ƙaramin hukuma da rassa baki ɗaya, Allah saka da alkhairi. Yan social media wanda tun daga saukan maluma na har zuwa yanzu, kuma da gobe in Allah nuna mana kai har ma jibi muna nan tare da su muna waɗannan ayyuka, Allah saka musu da alkhairi. Sauran iyaye da 'yan uwa da suka ba mu haɗin kai wajen wannan aiki, Allah saka musu da alkhairi. Mutane wannan anguwa muna ƙara addu'a da suka ba da haɗin kai wajen saurare na kusa da na nesa, Allah saka musu da alkhairi. Muna kuma ƙara addu'a ta alkhairi bisa ga waɗanda Allah ka rayukansu na iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu, Allah gafarta musu. Musamman daga ciki akwai limamin wannan masallaci na farko, Malam Abdulrashid, Allah gafarta wa malam da waɗanda suka taya su a wannan aiki a wannan lokaci, mamunsa waɗansu Allah ka rayukansu, Allah gafarta musu. Dattawa da matasa wanda suke a wannan wuri, Allah ƙara musu albarka. Bawan Allah da Allah ya bashi yalwa arziki ya zo ya jaddada wannan aiki na wannan masallaci kawai da malam mai wa'azi ya gabatar, alƙali Ashek Abubakar Salihu Zaria, cewa kai daga gani wannan guri ka san an yi aiki na alkhairi, kuma akwai fatar wato samun yarda Allah a ciki, to Allah karɓa masa wannan aiki. Wakafin da ya sanya ma'ana da fata Allah ya ba da lada ga iyayensa, Allah ya cika masa wannan guri. Kun ga ya kawo sunan ma'aifinsa ya sa, wanda wannan tsarin karantarwar musulunci akwai wannan dama, wanda muna kira ga wanda Allah ya hore musu yalwa da su je su gina ayyuka na alkhairi, ko ka je ka gina ajujuwa na karatu, ko ka je ka gina wasu ababe na ci gaban musulmai, ko masallatai, ko yalwata hanya, ko riyoji, ma'ana rijiya ko bohol a yau, don al'umma su amfana da wannan, da fatar wanan kada ya rasu Allah ba shi wannan. To muna fatar wannan bawan Allah da ya wannan aiki, Allah ya karɓa masa wannan aiki, kuma Allah ya ƙara rayuwa albarka. Iyayen waɗanda suka rasu tare da namu gaba ɗaya, Allah ya gafarta masu. Waɗanda kuma suke raye kawo mahaifiyarsa, muna fata Allah ya ƙara mata lafiya, Allah kuma ya ƙara albarka. Idan an tarar da lokaci mu da su gaba ɗaya, Allah ka ba mu cika da imani. Yan uwa musulmai, muna godiya da haɗin kai da aka bayar, dattawanmu da matasanmu aka zo aka zauna shiru har aka gama lafiya. Allah saka muku da alkhairi, Allah ya bayar da koya gidajensa. Abinda muka ji Allah ya sa zama shine sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira. To ana ƙara kuma tunatar da ni wato addu'a duk da nace da mamun masallatai gaba ɗaya, to khususan akwai kwamitin wannan masallaci, Allah saka musu da alkhairi, wanda suna tsaye wato ko da yaushe da su da abokanan aiki a wannan wuri, suna ba da gudunmawa wajen ganin cewa an raya wannan wuri ta hanyar yin ibada da kuma ɓangaren karatuttuka. Allah saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara rayuwarsu albarka, mu da su gabaki ɗaya Allah ya haɗa mu a gidan tsira. Da wannan jawabi nake takaitawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, Allah saka da alkhairi. Har yanzu dai ana sanarwa cewa mata insha Allah ta'ala gobe ƙarfe 9 za su je Haya Islamic, saboda za a karanta da su, sannan za a buɗe gidauniyar insha Allah ta'ala. Ubangiji Allah ba mu dacewa. Nan ne muka zo ƙarshen dukkan wannan muhadarori. Ubangiji Allah ya sanya albarka.